Ƙungiyar gwamnonin Arewa da ta sarakunan gargajiya na yankin sun gudanar da wani taro inda suka tattauna kan matsalolin da ke addabar yankin. Taron wanda aka yi shi a Kaduna ya kuma samu halartar babban hafsan rundunar tsaro na ƙasa Janar Christopher Musa, wanda ya yi bayani akan ƙalubalen tsaro da Arewa ke fama da su. Bayan kammala taron, ƙungiyoyin biyu sun fitar da wata sanarwa inda suka bayyana abubuwan da suka tattauna kuma suka amince za a magance su. Abu na farko shine ƙungiyar gwamnoni ta jajanta wa waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa ta ritsa da su a Maiduguri da sauran sassan Arewa, da iyalan waɗanda gobarar tankar mai ta shafa a jihar Jigawa, da sauran waɗanda ta'addanci da makamantansu ya shafa a Arewa da Najeriya baki ɗaya. Inda shugabannin suka amince da ci gaba da haɗa kai da gwamnatin tarayya da sauran hukumomi domin bayar da tallafin da ya kamata ga waɗanda abin ya shafa. Na biyu kuma, ƙungiyar ta jaddada cewa masarautun gargajiya na da matuƙar muhimmanci wajen neman dawwammamen zaman lafiya da tsaro a yankin. Ta kuma amince da ƙudurin ɗinke barakar da ke tsakanin gwamnati da jama'a. Sannan ta ba da shawarar a ƙara wa masarautun gargajiya damar taka rawar gani don haɓaka haɗin gwiwa da hukumomin tsaro don yaƙi da satar mutane, fashi da makami, satar shanu, rikicin ƙabilanci, rikicin manoma da makiyaya da sauran laifuka. Na uku, zaman ya amince da nasarorin da aka samu a baya-bayan nan kan masu laifi, musamman kawar da 'yan fashi da shugabannin ta'addanci, amma duk da haka sun yanke shawarar samun ɗorewar waɗannan nasarori don tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin. Ƙungiyar ta yaba wa gwamnatin tarayya da jami'an tsaro da Janar Christopher Musa bisa jajircewar da suka yi wajen ganin al'umma na cikin aminci, sai dai ta ce duk da haka akwai buƙatar a ƙara ƙaimi domin magance matsalolin da ke addabar yankin Arewa. Na huɗu kuwa, batun zanga-zangar End Bad Governance ce da aka yi a cikin watan Agusta. Ƙungiyar ta yanke shawarar ƙara yunƙurin magance matsalolin da ke haifar da tashe-tashen hankula na matasa ta hanyar saka hannun jari a fannin ilimi, haɓaka sana'o'i, samar da ayyukan yi domin inganta rayuwarsu da kawar da hankulansu daga munanan ɗabi'u. Batu na biyar kuwa, ƙungiyar ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta magance matsalar wutar lantarki da ke addabar yawancin jihohin Arewa sakamakon ɓarnatar da kayayyakin wutar lantarkin. Ta ce wannan al'amari ba wai kawai yana nuna raunin muhimman ababen more rayuwa ba ne, har ma da buƙatar samar da hanyoyin sadarwa na zamani da samar da wutar lantarki domin miya a yankin. Batu na shida kuwa, dandalin ya amince cewa arewacin Najeriya yana da ɗimbin albarkatun noma wanda idan aka yi amfani da shi sosai zai iya rage yunwa da bunƙasar tattalin arziki. Domin cimma wannan buri, sun ƙudiri aniyar bayar da tallafin da ya dace ga manoman yankin da suka hada da samar da kuɗaɗe, dabarun noma na zamani da ababen more rayuwa kamar tituna da na ban ruwa. Za kuma a kalli noma a matsayin hanyar ciyar da al'umma da samar da masana'antu da samar da ayyukan yi a faɗin yankin. Abu na bakwai, taron ya yaba wa shugaban ƙasa bisa shirin kawo sauyi a ɓangaren kiwo tare da amincewa da samar da ƙudurin siyasa da jajircewa wajen ganin an samu nasara. Abu na takwas, ƙungiyoyin biyu sun amince cewa sauyin yanayi ya yi matuƙar tasiri ga muhalli wanda ya haifar da ambaliyar ruwa a sassan Arewa da dama a baya-bayan nan. Don haka sun ƙudiri aniyar yin haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya da sauran masu ruwa da tsaki. Ƙungiyoyin biyu sun amince cewa sauyin yanayi ya yi matuƙar tasiri ga muhalli wanda ya haifar da ambaliyar ruwa a sassan Arewa da dama a baya-bayan nan. Don haka sun ƙudiri aniyar yin haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya da sauran masu ruwa da tsaki wajen gina magudanan ruwa da madatsu domin karkatar da ruwan da ya wuce kima da samun damar noman rani. Abu na tara, ƙungiyar gwamnonin ta amince da tallafawa da kuma shigar da duk wani shiri da nufin magance ƙalubalen yaran da ba sa zuwa makaranta da inganta ilimi a yankin. Abu na 10, dandalin ya yi tsokaci kan abin da ke cikin ƙudurin dokar sake fasalin haraji da aka miƙa wa majalisar dattawa, musamman ma yin nazari kan tsarin harajin da ya saɓa wa muradun Arewa bisa la'akari da abubuwan da suka gabata. Taron ya yi watsi da gyara harajin da ake shirin yi tare da yin kira ga 'yan majalisun dokokin ƙasar da su yi adawa da duk wani ƙuduri da zai kawo cikas ga rayuwar al'ummarsu. Abu na 11, ƙungiyar gwamnonin Arewa ta ce ba ta kyamar duk wasu manufofi ko shirye-shiryen da za su tabbatar da ci gaban ƙasar nan. A don haka dandalin ya yi kira da a yi adalci da gaskiya wajen aiwatar da dukkan manufofi da tsare-tsaren ƙasa domin tabbatar da cewa babu wani yanki na siyasa da za a nuna wa wariya. Abu na ƙarshe shine a halin da ake ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da a ƙasar nan ke fama da shi, ƙungiyar ta yi kira ga ɗaukacin al'umma da su kwantar da hankalinsu domin kuwa a cewar ta jihohi da gwamnatin tarayya suna bakin ƙoƙarinsu wajen aiwatar da matakan da za su daƙile matsalar.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.